Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Gari Ya Waye.
Na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta.
Shiri da ke zuwa muku a kowace ranar aiki daga nan S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9, wanda a yau ni Nasir Suleiman Sale zan jagoranci shirin. Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, ya Allah muna roƙonka yadda ka sa muka ga wayewan garin nan cikin ƙoshin lafiya, ka sa mu ga ta cikin ƙoshin lafiya. Alherin da ke cikin wannan rana, ya Allah muna roƙonka ka haɗa mu da su. Duk wani abin ki, duk wani mummunan abu, ya Allah muna roƙonka ka ba mu kariya da kariyarka cikin wannan rana har zuwa ranar da za mu bar wannan duniya. Kamar yadda kuka saba, shirin muna fara buɗe shi da takaitacciyar nasiha, daga bisani mu taho da shirin nan na Daga Marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. Yau ɗin ma za mu ci gaba da sauraron takaitacciyar nasiha da muka fara sauraro daga bakin Dr. Mansur Isa Yalwa kan munanan halaye, wato mugunta da rashin kyautawa wa 'yan adam muke yi wa junanmu. Da fatar Allah ya ba mu ikon kyautata wa juna, da fatar kuma Allah ya cire mana son cutar da junanmu. Akramakumullahu, bismillah.
A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kawai don mutum ya ce shi Ubangiji zai bautawa sai zama hukuncin sa kisa. Misali na biyu shine ka dubi tsananin mugunta da aka yi wa muminan farko na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ba sa da gata a Makka. Ku tuna da abin da aka yi wa Bilal ibn Rabah, yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf, saboda kawai ya ce yayi imani da Allah, yana sunansa bawa, bai daina musu aiki ba, bai daina musu aike ba, bai ce musu kuma shi yanzu zai yi taurin kai saboda shi musulmi bane. A'a, yana nan a bawansa, zai musu dukkan hidima, amma suka ce bai isa ya bauta wa Allah ba. Saboda mugunta sai a kawo shi a shanya a rana, sai a kawo dutse a tsora a kan kirjinsa, ana dukansa, ana masa azaba, a daki kai, a daki kafa, a daki gangan jiki. Baya iya magana sai dai ce ahad ahad, Ubangiji ɗayan nan, ɗayan nan. Laifinsa shine ya ce ahad. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya sa kuɗi ya saye shi, aka ninninka farashinsa. Shi kuma Abubakar ɗin bai yi haka don yana son komi ba, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba don wani abu yayi masa haka ba kawai, illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, kawai don ya samu lada a wurin Allah. Amma ka dubi bambanci tsakanin muguntar da alheri. Ku ɗauki misalin Alu Yasir, wani family ne mai rauni wanda suka bar garinsu daga Yaman, sun zo neman ɗan uwansu, suka zo suka zauna a Makka har Annabi sallallahu alaihi ya bayyana. Yasir da matarsa Sumayya da ɗansu Ammar ba su yi wa kowa komi ba, sun ce sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kamo shi da shi da matar, aka ɗaure su, aka riƙa gallaza musu azaba. Za su wuni ba su ci ba, ba su sha ba, kuma sai an samu tsananin zafin rana. Duk wanda ya je Makka ya san yadda temperature Makka take idan ana zafi. Sannan a ƙasa kuma a irin wannan duwatsu da kwazazzabon da irin wannan duwatsu da kake gani marmaron nan, haka za a shimfiɗa shi, a kife shi, in ya soyu sai a sake juya shi ta baya, har ta yadda in yamma ta yi a ce tashi ba zai iya tashi ba.
Haka aka rinka musu wallahi sai da tsohon na ya mutu a haka. Don Allah ya taɓa wani wani abu? Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce mugunta akan addini, mutumin da bai maka komi ba? Haka Abu Jahal ya ɗauko mashi, ya zai samu Sumayya tana ɗaure, ya sa mashi nan ya caka a gabanta, sai da ya shiga ya murɗa. Wannan dattijuwa a haka ta mutu wallahi. Ta zama awwalu shahidatin fil Islam. Ita ce farko wanda aka yi rijistar ta, ta mutu saboda Allah. Ba ta yi wa kowa komi ba. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To yanzu a wannan zamani da muke ciki a 21st century da ake gani wai kowa ya waye, an ba wa kowa yanci, amma har yanzu ba a daina haka ba. Kusan kai ka ce abin da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wa mutum ɗaya, biyu, uku, ɗaruruwa ne. Amma yanzu al'ummar Rohingya da suke Myanmar mutum miliyan 1 ne da dubu 400, kusan miliyan 1 da rabi. Amma babu abin da ba a musu, daga kisa zuwa zub da jini, zuwa kowace irin tozartawa, zuwa kowace irin mugunta. Amma duniya tana kallo. Al'umman musulmi na Uyghur da suke China, wanda su kuma sun kai miliyan 12 a yankin Xinjiang, har a yau ɗin nan da nake magana, ƙasashen duniya sai dai su riƙa ce sun yi Allah wadarai. Amma waɗannan mutane gaba ɗayansu, ƙasar China tun daga 2017, wannan tsinannen shugaban na yanzu ya ce ba wani addini a China sai Chinese. Duk wanda ba zai addinin gargajiya na China ba, to ya haramta kowane addini, amma bai kama Kiristoci ba, bai kama Yahudu ba, kuma akwai su a China, sai musulmi kaɗai. Waɗannan musulmin miliyoyi ana musu wani irin kisan ƙare dangi wanda a duniya ba na tsammani a yanzu akwai waɗanda suke ganin persecution da genocide irin waɗannan mutane. Kuma wallahi abin da ake yin musu, kai ka ce ba al'umman musulmi ne mai ɗan adam sama da biliyan 2 a duniya ba suke gani. Gafata malam, China ta ce saboda abin da ake a irhabi na duniya, ita ba za ta bari ya shigo ba, don haka kafin ya shigo bari ta tsare. Hanyar da za ta tsare shi ne kowane mutum da ya balaga, wai an buɗe wani abu wai shi re-education policy, wai yadda za a sake ilimantar da su don a wanke musu kwakwalwarsu da take da tendency na irhabi. Sai aka gina wani wuri da sunan prison wanda zai iya ɗaukan mutum miliyan 1. Aka zo aka kukkulle su a wurin, mazaje a nan, mata a can. Matan nan sai aka ɗauko aka yi musu allurar da wata ba za ta sake haihuwa ba har abada, saboda kar a sake samun musulmi ya fito sabo. Duk musulmin da suka girma suka balaga kuma suna ɗaure. ‘Yan ƙananan yara su kuma an kai su an sa su a makaranta, wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro ƙarami abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi. To sai a je a sa shi akan in ya tashi ba abin da ya sani sai addinin China. Don haka bai taɓa ganin ubansa da uwarsa ba, balle su masa tarbiyya. Uban yana kulle a can, uwar tana kulle a can, ana lalata da ita, ana komi, amma ba za ta sake haihuwa ba. Daga kanku in suka mutu al'ummar ta ƙare, waɗanda suke ‘ya'yansu kuma za su tashi jini ne kafira. Ina rantse maka da Allah, a yau ɗin nan yanzu haka da nake magana suna can a kulle, kuma ba abin da duniya ta yi sai dai a ce Allah wadare. Akwai muguntar da ta wuce wannan? Wannan shine mugunta akan addini. Wani kuma a cikin addinin ma na musulunci ne, in dai ba za ka yi ra'ayinsa ka fahimci irin fahimtarsa ba, to hukuncin ka kisa ne. In dai ba za ka yi addini ka fahimci abin da ya fahimta ba, to addinin ku ɗaya ne. Kana sallah a cikin masallacin da kake sallan, zai kawo bom ya tayar, sai mutum 40 ko 1000 ko dubbai su mutu gaba ɗaya, a koma wurin Allah, saboda ba za ka yi addini irin yadda shi ya gane ba. Akwai muguntar da ta wuce wannan mala? Ko a samu mutum A juya masa ƙwaƙwalwa, a juya masa tunani, sai a bashi bom ya ɗaura, sai a ce ka je ka mutu sai ku je aljanna. Akan irin wannan wautar ne fa a Lebanon aka samu wani yaro matashi da shi da wata mata suka zo da bom a cikin hotel ana wani conference, sai aka fasa bom ɗin, sai shi nasa sai ya tashi, sai ita nata bai tashi ba, sai ya kashe shi, shi kaɗai bai samu ya kashe mutane ba, bai tashi da kyau ba amma ya kashe shi. Aka zo aka kama ta, aka kama ta, ita ma sai aka kunce bom ɗin, sai aka zo ana interview da ita, sai tana kuka ta ce ‘yan baƙin ciki, ta ce an gona ne jiya jiyan nan muka yi aure, sai muka yi alkawari da shi cewa ba za mu tare ba sai a aljanna. Don haka mun zo ne don mu yi jihadi mu tashi mu je mu tare, yanzu kun sa yana can za a ba shi hurul ilmi, kun bar ni a nan. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce a cusa wa mutum irin wannan ra'ayi ya ɗauka haka addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake? Akwai muguntar da ta wuce wannan? Yanzu manzon Allah da mala yake magana ya ka kawo ayoyin nan duka a kansa, yanzu haka manzon Allah yake? Don Allah, irin aljannan da Annabi ya ce zai je, irin ta ne wannan matan take nufi za ta je? To wannan shine mugunta a dalilin addini. Jama'a, mu fahimci addini daidai kuma mu zama masu sassauci a cikin addini. Babu wanda zai tsananta a cikin addini sai addini ya fi ƙarfinsa. Kuma ko mutum ba musulmi ba ne, la ikraha fi din, babu tilas akan addini. Kar ka kawo tsananin mugunta ka tsora wani wai akan don bai musulunta ba. Allah bai yarda da wannan ba, ballanta na dan uwanka musulmi. Allah ya ce a yi jihadi, amma a jihadi banda mugunta. Wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Allah ce ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Kaga su suka yaƙe ku ba, su suka tsokane ku, amma Allah ce ku rama, amma kar ku yi mugunta. Wanda kuke yaƙi da shi kenan ya yaƙe ka, Allah ce kar ka masa mugunta, wanda shi kuma ba yaƙan ka yi ba. Addinin musulunci bai yarda da mugunta ba ta kowace fuska, kuma addinin musulunci baya buƙatar ya ƙaru in ta hanyar mugunta za a sa masa wani, baya buƙata. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. Don kun kafirta, Allah baya wani buƙatar cewa dole sai an musulunta. Allah ba wai nema yake yi dole kowa ya zo ba, a'a, in wanda yake so ne ya zo, wanda baya so ya bari. Ba ta hanyar mugunta ake tarawa Allah mabiya ba.
Murucin Kan Dutse, tashar da bata fito ba.
To da fatar Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da mu kan abin da muka ji, ya raba mu da yin mugunta komin ƙanƙantanta ga 'yan uwanmu mutane nake nufi. Yanzu kuma lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakinku kan wannan nasiha da muka ji daga bakin Dr. Mansur Isa Yalwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ma Nasir, barka da aiki.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Da wa muke magana kuma daga ina?
Abdulkadir Kure Jambo daga Wuse Zama.
To Malam Abdulkadir, da fatar ka saurari nasihar malam.
Wallahi malam na saurari, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Ya tuna man da wani magana ma akan da ake cewa yancin dan adam ko kuma hukumar kare haƙƙin bil adama.
Na'am.
Wallahi tallahi malam, kawai duk shirme ne waɗannan mutanen. Allah. Saboda ba
Baka ganin kamar suna da ɗan amfani?
Ba to ɗaya ka ce ɗan kaga ɗan ɗin ne yana nufin kashi 25 cikin ko kuma ni a guri na ni bai wuce ma kashi bane ba in ma suna yi, saboda ka zaka dubi abin da yake faruwa a China da malam ya magana. Ka dawo yanzu abin da yake faruwa jihar Plateau a satin da ya wuce, a cikin satin wancan da ya wuce ɗin nan. In za a fassara ma ya faru a gurin nan, kawai sai dai mu ce Allah ya sauwaƙe.
Kawai Allah ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci.
Amin.
Amma wallahi ina gaya ma ba ƙaramin munakisa ake kullawa a duniya ba yanzu akan musulunci. Kuma muke da ikon Allah. Ai Allah ya faɗa. Saboda haka mu je zuwa lokacin zuwa yana nan a madakata. Allah ta'ala ya gane da mu ya mana mafita.
Muna godiya sosai da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Suleiman Sale, barka da warhaka.
Barka ka dai, da fatar an tashi lafiya.
A gurguje kana tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi.
Masha Allah.
Mun ji gari ya waye.
Masha Allah. Da fatar ka saurari nasiha.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin. To muna
Allah ya saka da Mansur Isa Yalwa da alheri da wannan bayani da ya mana akan mugunta da munanan halaye.
Amin, amin.
Allah ya sa mun ji.
Amin, amin.
Za mu yi aiki da su.
To Allah ya sa. Muna godiya sosai.
Allah ya kiyashe mu.
Amin, amin.
Allah ya sa mu yi aiki da su a kowane lokaci.
Amin, muna godiya sosai.
A gaskiya malam ya ja hankalin mutane sosai akan yanayin mugunta da munanan halaye.
Na'am.
Ya ba da misalai kala-kala kamar yadda ya ba mu misalai da Aba Jahal. An gare a tsarin musulunci dai yadda mugunta da Aba Jahal ya yi, gashi dai yadda ƙarshen sa ya zo. Har yanzu a kullum sai ka tuna da shi saboda muguntarsa.
Gaskiya ne.
Da ita kuma Mumina Sumayya, irin muguntar da aka yi mata da kuma sauƙi da ta samu har ya zuwa wannan lokaci.
Na'am.
To a gaskiya da fatan dai za mu yi aiki da shi.
Amin.
Saboda a yanzu mutane muna yin mugunta ne akan dukkan al'amuran da muke yi. Kuma a gaskiya wannan ba zai kai mu da ɗa mai ido ba.
To Allah ya ba mu.
Dole zai jefa mu ne zuwa ga wahala. Duk wannan halin ma yawanci da muke ciki a wannan lokacin, muguntar da muke nunawa ne akan komai ita take jawo mana.
To da fata Allah ya.
Irin muguntar ne ake kashe rai a kullum a faɗin ƙasar nan ba tare da haƙƙi ba. To, menene wannan? Gaskiya ya kamata dai mu ji.
To muna godiya SIB, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio.
Ina kiran ku daga nan Mabusha.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga
Da Allah ina tambaya, wannan lambar gidan rediyon S Radio ne?
Eh.
Amma sai in ta kira ko message amma sai ta shiga kuma amma ba a ɗaga.
To message watakila kin san ba lallai a miki replying ba, kira kuma yanzu kin ga gashi kin kira mun ɗaga. Muna neman afuwa, tana iya yiwuwa lokutan da kike kira ko jama'a sun yawa ko layi bai zo kanki ba.
To, mun ci nasiha da za mu ikon amfani da ita.
Amin, amin. Muna godiya sosai. To Allah ya sa, amin, muna godiya.
Amma dan Allah ka sake maimaita min wutan ɗauka.
Eh, zan faɗi lambobin nan da jimawa kaɗan. Zan faɗi lambobin za ku ji su yanzu nan jimawa kaɗan insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Muhammadu Sani Mazauni Kado Fish Market Abuja.
Malam Muhammad Sani mazaunin Kado.
Gaskiya ne, na ji nasihohin da malam ya to saka ma malam alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka malam alkhairi. Kuma wannan gidan rediyon gaskiya mu dai gidan rediyon nan kusan ma a ce da mu aka buɗe gidan rediyon nan, amma sai mu fi wata nawa muna kira ba ma samu, ko kuma dai tana ringi amma ba a ɗauka dai saboda mun san uzuri ne ya mu alhamdulillah haka muke so gaskiya. Gidan rediyo ya ɗaukaka yadda muke so, karɓi addu'a kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo na kuma albarka.
Amin, muna godiya sosai.
Allah ba ku ƙarfin gwiwa da ci gaba da wannan ayyukan da muke so gaskiya.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Muna magana da Muhammad Sani, kuta lafiya.
Muna godiya Muhammad Sani daga Kado, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga ɗaukakin mutanen Kado baki ɗaya har ma da Life Camp. A 08036138569, ɗaya daga cikin lambobi da za ku iya samu mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Nasir, an tashi lafiya?
Lafiya lau hajiya, da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
Ina magana da Maman Yusra daga Durum.
Maman Yusra, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye, da fatar kin saurari nasihar malam.
Ai kuma na saurari nasihar Malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara mu malam lafiya da nisan kwana.
Amin.
Kuma Allah ya maku albarka.
Amin, tare da ku duka masu.
Mugunta ko ba kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ka ji wai ɗan adam wai har yana cewa wai ni fa mugu ne. Ai ka ji tausan wannan bawan Allah. Mugunta ina ta ga amfani? Allah ka ganar da mu.
Amin.
Allah ka ganar da mu. Allah ka shirya mu.
Amin, amin. Muna godiya sosai, Mama Yusra, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Salam, S Radio.
S Radio kika shigo, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Na'am.
Eh?
Na'am, S Radio kika kira.
Ina kwana, an tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Fatima Mabushi.
To, Hajiya Fatima daga Mabushi, kin samu shigowa cikin shirin.
Muna sauraron ku a ko da yaushe.
To, masha Allah, da fata za ku ci gaba da kasancewa.
Allah ya ƙara ɗauka.
Amin, amin.
Mun ji nasihar malam, Allah ka ba mu ikon aiki da ita.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Sai za ku tashi lafiya.
Allah ya sa, muna godiya, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga mutanen Mabushi baki ɗaya, 07025655181. Assalamu alaikum.
Da na zo ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An tayi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Soja Yelo, direban da ke nan Iduya.
Soja Yelo, direban tifa Idu. Da fatar ka saurari
Eh, yanzu na buɗe rediyo na, na ji kuna yi, na ce to bara ni ma in ɗan saurara, kuma ina cikin sauraron ma sai na kira kuma na samu.
To, muna godiya, Soja Yelo, da fata za a ci gaba da kasancewa.
Ina muku fatan alheri, gaskiya nishaɗantar da mu kuna abin nan ɗin mu sosai, muna godiya, Allah saka da alheri.
Amin, amin, muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah ya sa. Lamba ta ƙarshe da zan ɗauka mu tafi shirinmu na gaba. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da safiya, an tashi lafiya?
Cikin shirin Gari ya Waye, da fatar an tashi lafiya.
Lafiya kalau, kana magana da Sadi Baba Roma daga nan Gwarin.
To, Malam Sadi Baba Roma, duk da akwatin rediyon ka ya ɗan yawa. Da fatar ka saurari nasihar malam.
Ana saurari nasiha.
To, me za ka ce?
Gaskiya malam ya yi ƙoƙari sosai.
Masha Allah.
Domin irin wannan nasihar ita mutanen yanzu suke buƙata yanzu, domin mutum ya san irin gudunmuwar da shi ma zai bayar ta ɗaukar nasihar da ya ji da kuma faɗakar da wasu, domin yanzu haka ya ƙara mana ƙaimi cewa kuma dole mu riƙa tunatar da na kusa da mu akan abubuwan da suka faru a farkon rayuwarmu zuwa yanzu na addini. Hakan ne zai ba mu damar kowa ya ba da gudunmuwarsa a wannan addini. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci.
Amin.
Allah ya karya makiyansa.
Amin, amin.
Wannan gidan rediyo, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi ma mana Allah ya saka masa da alkhairi da masu
Tare da ku masu sauraro duka.
Da fatan za a tashi lafiya. Sadi Baba Roma daga nan Gwarin.
Na godiya mutanen Gwarinpa, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Muna ba da haƙuri wa ɗimbin masu kira, za mu garzaya zuwa ga shirinmu na gaba. Daga bisani watakil idan muka dawo an samu dama za a amsa kiraye-kirayen ku. Yanzu za mu tafi zuwa shirinmu na biyu, watan daga marubutanmu, tare da Zainab Yawale Sharif da take karanta mana littafin Mata'ul Hayat. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara Ubaba Yakasai ta rubuta. Ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku da shirin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Yakub yake sanar da su Inna Yaduwa cewa Shahuda dai tana wani daji ta an ɗaure ta sakamakon wani laifi da ta yi. To, yau za mu ci gaba. Tana wani daji da ke Sokoto, an ɗaure ta sakamakon wani laifi da ta yi. Kamar yadda na faɗa muku, an taɓa bata wani ƙaho wanda za ta ɗauki jinin Inna Yaduwa, ba ta yi hakan ba. Shine aka kuma son ta zuƙo jinin saboda barakar da muka saki Suka yi tunanin su ne suke hana Shuhuda halartar ƙungiya, shi yasa suka yanke shawarar kawar da Inna Yaduwa da Isa daga doron ƙasa. A matsayin Shuhuda na shugaba ta nuna bata amince da hakan ba, shine aka yi mata ca. Daga cikinsu akwai wanda ya nuna dama bai dace a ce Shuhuda ce shugabarsa ba, tunda bata taɓa shan jini ba a iya tsawon zamanta a ƙungiyar. Don haka aka kai ta tsibirin aka ɗaure ta ana azabtar da Isa bisa laifin karya dokar shugabanci da ta yi na son ba da wasu ga abin tsafi da ta nuna rashin amincewarta. A shafi na tare cikin kundin tsarin mulkin su ya bayyana da wannan hukunci a gare ta. Sannan an yanke shawarar ranar da aka gama hukunta ta, wato bayan kwanaki 14 kenan, za a ba ta jini ta soma sha don tabbatuwarta shugaba a gare shi. Shuhudar da ke tare da ku, wannan ya nuna ɗaya shuhudan da yatsa. Ya ci gaba cewa ba asalin shuhudar ku bace, wata ce muka samar. Cikin da kuke zargi tana da shi ba ciki ba ne. An yi haka ne bisa mataki na ƙarshe da muke ganin za mu iya ɓullo muku da shi, ku gane cewa shuhudar ku na buƙatar tallafi daga gare ku. Wannan shine cikamakon zaruruwan labarin da muke son baku. Yanzu kuma sai a ba ku zaɓi da shawarar akan labarin. Da farko dai Shuhuda tana da matuƙar amfani a tare da ku, kasancewar ta tsatson ku. Zaɓin da za mu ba ku shine kuna santa a cikin ku ko ba kwa so. Ba ruwanmu ba ne mu tursasa ku ku so ta, sai dai za mu ƙarfafa muku gwiwa akan ku so ta. Shawara kuwa, idan har kuna son ta ci gaba da zama da ku, dole sai kun kawar da komai na abin da ya faru. Kun rungumi ƙaddara bisa azal ɗin da ya faɗa wa Shuhuda, tunda ba son ran ayin kanta ba ne ta shiga ƙungiyar matsafa ba, sannan ko da take a ƙungiyar har yau ba ta sha jinin wani ɗan adam ba bare nata. Jinin mutum yana halasta ne yayin da ya kasance mushriki mai shan jinin ‘yan uwansa musulmi mutane. Allah shi ne masani. Idan muka yi amfani da wannan batu, za mu ga cewa wanda yake shirka don ƙarin kansa yake kuma shan jini, shi ne jininsa ya halasta. Idan kuma ya tuba ya daina, jininsa bai halasta ba. Kun gane, kun ga kenan har yanzu akwai sauran dama a gare ku ta yin jihadi ku ceto tsatsonku daga halakar da take ciki. Idan kuka yi watsi da lamarinta, haƙiƙa kuna da hakki. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tuhume ku a ranar gobe kiyama. Yakub yana zuwa a nan a labarinsa ya yi shiru, kowa da abin da yake kitsimawa a ransa. Alhaji Rabi'u ne ya kawar da shirin nasu da cewa, lalle mun tafa kuskure da muka ɗauki kowace cuta akwai maganinta a asibiti. Mun manta cewa duk inda aka ba Alkur'ani sai an samu ba daidai ba, domin shi Alkur'ani shine zuciyar kowace irin ciwo. Amma mun gode wa Allah da ya kawo mana ku cikin rayuwarmu. Shin yanzu ta wace hanya za mu kuɓutar da Shuhuda? Yakubu ya ce gaskiya kuɓutar Shuhuda daga tarkon da take ciki yana da matuƙar wahala, amma da yake Allah yana tare da mu, da izininsa za mu samu nasara. Shuhuda kam na cikin wani mawayacin hali na azabtarwa. Idan har ana son ƙwato ta daga hannun matsafa, akwai sadaukarwa, ma'ana a fita da zummar za a dawo da rai ko akasin haka. Kuma ba lallai ne a samu nasara ba, sai dai addu'a ba ta bar komai ba. Rubutaccen al'amari kuma ba wanda ya isa ya kankare shi. Tsibirin da Shuhuda take yana can jihar Sokoto, a can ƙungurmin daji. Dole sai an yi tattaki daga nan Kano zuwa Sokoto sannan za a sadu da inda take. Kuma tafiya ce da za a yi ta cikin sirri, ba tare da idanun masu sirrin sun san da ita ba. Za mu ɗauki nauyin tafiyar har kusa da tsibirin, sannan za mu ba da wata addu'a ta makantar da maƙiya daga ganinka. Mu ba za mu iya tunkarar tsibirin ba, shi yasa tuntuni ba mu ƙwato ta daga hannun masu sirri ba. Hakan kuwa ya biyo baya ne akan wani sinadari da suka saka a tsibirin da zarar jinsin jinni ya ratsa gurin, to kuwa zai toye ne rumus, kamar yadda na faɗa muku a baya. Masu sirri suna tunanin Isa da Inna Yaduwa suke hana Shuhuda zuwa ƙungiya. Shine suke ganin kowane lokaci su Isa za su iya sanya malamai su tura jinsin mu jinnu a ɗauko ta.
Don haka suka yi wannan surkulle, amma bani Adam yana iya keta tsibirin har ya isa inda Shuhuda ke ɗaure ba tare da wani abu ya same shi ba. Matsawar idanun masu sirri ba su san da zuwan bani Adamu ɗin ba, ma'ana ba su ga wanda ya tunkari wurin ba. Idan an samu nasarar isa inda take, hannu ba zai iya kunce ɗaurin talalar da aka yi mata ba. Akwai surar waƙi'a, a karanta ta a kodayaushe yana kawo tsari. Ita za a karanta a daidai inda Shuhuda take. Idan Allah ya yarda, daurin zai kunce ta har ta dawo hayyacinta da ta rasa tun lokacin da aka ɗaure ta a tsibirin. Ina mai tabbatar muku da cewa daga lokacin da ɗaurin ya kunce, dukkan waɗanda ke ƙungiya sai sun ji a jikinsu, don haka za su yi saurin zaburowa domin su ɗauki matakin gaggawa. To a wannan lokacin Allah ne masanin yadda za ta kasance, ko a mutu ko a yi rai. Fatan ma dai a yi ran. Ga godiyarmu, idan har aka samu nasarar fitowa da Shuhuda daga tsibirin, komai zai iya faruwa ga ƙungiyar. In ma ta tarwatse ko kuma ta ci gaba da wanzuwa ana farautar rayukan Shuhuda da duk wanda ya shafe ta. Idan bata fito daga tsibirin ba, shi ma wanda ya jarunta zuwa tsibirin ba zai fito ba, kuma dukkansu za su zamto kyautarwa ga abin tsafi. Fitowarsu daga tsibirin na nufin tafiya bisa ƙalubalen tarwatsewa ƙungiya ko akasin haka. Yakub ya yi shiru da ya ƙarashe maganar. Alhaji Ahmad ya karɓe da cewa idan aka samu nasarar fitowa daga tsibirin, ƙungiya ba ta tarwatse ba, wani irin taimako za ku ba wa lamarin? Abubakar ya magantu, Allah shi ne masanin yau da gobe, don haka shi ya bar wa kansa sani, shi yasa aka ambaci sadaukarwa a cikin lamarin. Ma'ana duk da muke nufi da sadaukarwa shine ku sadaukar da rayuwanku don yin jihadi, amma ku sani mu ba mu isa mu ba ku kariya ba, face abin da Ubangiji ya tsara. Idan ya nufe mu da ci gaba da ba ku kariya, za mu ba ku kamar yadda ya nufe mu da sanin sirrin da wayanmu ko kasantuwar mu jinsin jinnu ba mu isa mu sani ba. Tun anan za ku gane shi Allah Subhanahu wa ta'ala gwani ne, mai hikima ne a dukkan lamuransa, kamar yadda Suratul Ikhlas ta bayyana tsarkin Ubangiji. Abin da muke so ku sani shine rayuwar ɗan adam da dukkan abin da yake bisa doron ƙasa na sarari da abin da yake a kiyama duk Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya yi su, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗan gatansa ne. Idan kun yarda da hakan, babu tababa a cikin duk roƙon da za ku yi. Shi roƙo ana son yin sa ne da tsarkakakkiyar zuciya, ma damar ana son Ubangiji ya karɓa, don shi Allah Subhanahu wa ta'ala mai tsarki ne, baya karɓar ibadar mara tsarki. A cikin Suratul Baƙara aya ta 186 an bayyana yadda bawa ya kamata ya yi roƙo da tsarkin zuciya. Duk zuciyar da ta kasance cikin wasuwasi akan tabbatuwar Ubangiji ko ƙin amincewa da annabi manzon Allah ne, lalle Allah ba zai taɓa amsa roƙon mai zuciya ba. Shuhuda Ibn Kaɗa ta ɗora da cewa an karɓo daga Abi Hamzata Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu. Hadisi na 13, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Dukkanmu nan ababen halitta ne, bambancin jinsi ne ke tsakaninmu, amma mu duka wajibinmu ne mu bauta wa Allah, tunda kuwa mun yi tarayya akan abu ɗaya, bautar Ubangiji. Sai mu yi amfani da wannan hadisi mu so wa ‘yan uwanmu musulmi abin da muke so wa kanmu. Kiran da zan yi a gare ku ba ku kaɗai ba, duk wata al'umma da wannan labarai zai kai gare su shine kada su yi sakaci da neman kariya daga shaiɗan mai ƙawata mana mata'ul hayat, wato ƙyale-ƙyalen rayuwa a zukatanmu. Iyaye su tsaya tsayin daka gurin sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora musu na tarbiyyar da Allah ya ba su amana. Idan yaro ya samu dukiya, a bincika cikin hikima a ga ta yaya same ta, wani irin aiki yake yi da dukiyar, su waye mutanen da yake mu'amala da su. Hakika idan iyaye suka bi waɗannan hanyoyin, ‘ya'yansu za su kasance tsakanin katanga daga shaiɗan. Allah zai kare ‘ya'yan nasu daga faɗawa halaka.
To
Masu sauraro, duba da lokaci a nan zan tattare muku tabarmin wannan shiri in ja birki. Kar ku manta littafin Mata'ul Hayat kuka saurara, wato jin daɗin rayuwa a cikin shirin daga marubutanmu. Littafin da Zara'u Baba Yakasai ta rubuta, ni Zainab Yawala Sharif da na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani shirin.
Masha Allah, a gaida Zainab Yawale Sharif da nata gudunmawar. Da fatar za ku biyo mu gobe domin jin ci gaban shi wannan labari. Yanzu kuma lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku 07025655181, akwai kuma 08155517305. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Assalamu alaikum.
To wannan ba ta jin mu, bar mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Kuna tare da Maman Mustapha ne daga Kado.
To Maman Mustapha, barka da shigowa, da fatar kin saurari shirin tun daga farko.
Mun ji nasiha malam kuma mun ji littafi ɗazu na ya ta kira ban samu ba.
Ayi afuwa, jama'ar da yawa kuma lokacin kaɗan.
To Allah ya ƙara malam basira kuma Allah ya sa mu amfani da abin da muka saurara.
Amin amin.
Allah ya sa mu daina ma ƴan uwa baƙin ciki da hasada.
Amin amin. Muna godiya.
To littafi a gaskiya mun ji, Allah ya warware mana wannan sirri dai mu ji.
Amin amin. Sirri ya fara warwarewa ai, da fatar za ku ci gaba da bibiyar mu. Insha Allah, da fatar za ku ci gaba da bibiyar mu domin jin a warwarewar shirin, a ko in ce sirrin baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
Barka ki dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Murja Bala Galadima Kudan, ina kira daga nan Kurundumawan.
To Hajiya Murja, da fatar kin saurari shirin tun daga farko zuwa yanzu.
To mun ji littafi kuma mun ji daɗin karanta shi da aka yi mana kuma mun ƙaru da abubuwa.
Masha Allah.
Don ana mana nuni da cewa duk abin da za ka yi ka riƙa yin addu'o'i.
Gaskiya ne.
Kowane irin hali ka shiga idan kana yin addu'a Allah zai kubutar da kai daga wannan yanayi.
Gaskiya ne.
Gaskiya mu riƙa kulawa da addu'a kuma don Allah da fatan za ku riƙa ɗago bolin ɗin magana saboda kaɗan kaɗan ake jin ku, ba a wani jin ma me kake faɗa idan an kira.
To insha Allah za mu yi ƙoƙarin haka ɗin.
To a tashi lafiya.
za a ci gaba Da mana afuwa insha Allah. Muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da bibiyar mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An tashi lafiya.
Lafiya lau alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Sunana Hajara Muhammad.
To Hajara daga ina, barka da shigowa.
Sunana Hajara Muhammad Barufa.
Muna jin ki Hajiya Hajara daga Gwarinpa, da fatar kin saurari shirin.
Mun saurari wannan littafi.
To masha Allah, me zaki ce?
Ya ilmantarwa.
Masha Allah.
To ni dai abin da zan ce akan wannan littafi, Allah ya ba su nasarar fito da Shahuda daga cikin wannan kogo da aka ɗaure.
Amin.
Allah ya ba su nasarar.
Amin amin. Amin amin. To muna godiya Hajiya, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Da wa muke magana kuma daga ina?
Ga mutanen gida.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Hamza, ina kiran ku daga Gwarinpa.
To masha Allah, da fatar ka saurari shirin.
Ah, masha Allah, masha Allah.
Muna jin ka.
Gaskiya alhamdulillah, abin da malam ya faɗa mun ƙaru, ya kuma kamata duk abin da mutum zai riƙa tunani saboda ita rayuwa duk abin da ka aikata dole ne sai ya dawo maka wata rana. Ya kamar abin da malam yake faɗa yana mana tashe ne akan abubuwan da suke faruwa.
a ƙasashen duniya, wanda ya kamata musulmi duk inda yake ya kamata ya kiyaye ya kuma yi hankali, saboda komai zai iya faruwa kowane lokaci. Abin da ya kamata kawai mu dage da addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki a kowane yanayi.
Amin, amin.
Eh, masha
To muna godiya sosai da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9 ke da matsuguni a lamba 59 kan titin Faraku a nan Wuse 2, 080361386569, lamba kenan da za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakin ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Yawa, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Alhamdulillah. Kuna magana da Bashar Ibrahim daga Jaitu.
To Malam Bashar, da fatar ka saurari shirin.
Ina saurari shi kuma gaskiya nasiha ta yi kyau.
Masha Allah.
Allah ya Ubangiji sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu ikon kiyayewa.
Amin, amin, muna godiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, muna jin daɗin shirye-shiryen.
Amin, tare da ku duka baki ɗaya.
Kafin gode, tashi.
To Allah ya sa, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Da wa muke magana kuma daga Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya aiki? Hello?
Hello, muna jin ka.
Eh, nace kuna magana da Muhammadu Sani ya dawo.
To Malam Muhammad Sani.
Eh, mun ji littafi gaskiya kuma mun ƙaru sosai gaskiya. To Ubangiji Allah ya ganar da mu gaskiya.
Amin, amin.
Allah ya ganar da mu gaskiya. Sannan kuma abokanai na mutanen group ɗin nan na tawagar S Radio, da fatan idan suna saurare na ina gaida su, su Lawan da Kebi da su Asama da su waye duka ina gaida su da Allah.
To masha Allah, muna godiya da gudunmawa da ake bamu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina magana da Khadija.
To Hajiya Khadija, daga ina?
Khadija daga Abuja.
To masha Allah.
Gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku da kuma ba da gudunmawa da kuke. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi muku albarka, Allah ya taimake ku a duk inda kuke, Allah ya taimake al'umma baki ɗaya.
Amin, tare da ku duka baki ɗaya.
Hello?
Halo, muna jin ki.
Allah ya taimake ku, Allah ya taimake al'umma. Ya gaskiya ina jin daɗi.
To Allah ya sa, muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio.
A tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jin ki.
An tashi lafiya, malam?
Lafiya lau, da wa muke magana kuma daga ina?
A gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Kana magana da maman na mama kaka.
To Hajiya, da fatar kin saurari shirin.
Mun ji, mun saurari abin da wa'azin malam. Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji.
Amin, amin.
Allah ya sa mana tsoron Allah a zuciyarmu.
Amin, amin.
To malam, da fatan mu lafiya.
To muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. 0702565181. Ɗaya daga cikin lambobi kenan da za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakinku kan wannan shiri da kuka saurara. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin.
Allah zan ta lafiya.
Alhamdulillah.
Ya lau.
Barka da shigowa. Da wa muke magana kuma daga ina?
Allah ya albarka. Kana tare da Usman Mani mai tsadan kusan jihar Kano.
Masha Allah, barka da shigowa Malam Usman, da fatan ka saurari shirin.
Mun ji nasiha malam, kuma mun ji daga marubutan mu.
Masha Allah.
To Ubangiji Allah saka.
Amin, amin.
Ubangiji Allah wannan gidan rediyo na mai albarka.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ka samu gane. Allah ka ganar da mu.
Amin, muna godiya Malam Usman.
Ina muku fatan alkhairi, a tayi lafiya.
Allah ya sa, muna godiya, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye, da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
Maman Nana ce daga Gwagwalada.
Maman Nana daga Gwagwalada, da fatar kin saurari shirin.
Na saurari shirin, na saurari nasihan malam.
To masha Allah, me zaki ce?
Na kuma ji ka ƙaro, na roƙon Allah ya sa abin da muka ji gurin malam Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
Ba mu ikon kiyayewa.
Amin, amin.
Allah ya mana jagora.
Amin, amin.
Allah ya ba ku sa'a da nasara.
Amin. Tare da ku duka.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, tare da ku duka masu sauraron mu.
Amin ya Allah.
Da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Umma kan mita 105 Masha Allah.
Insha Allah, muna tare da ku a koda yaushe. Idan muka kira ne wani lokaci ba a samu saboda jama'a sun yi yawa.
Muna neman afuwa, jama'a ce da yawa kamar da kika faɗa.
Alhamdulillah, ai mu haka muke so. Ai garkuwar al'umma ne.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya taimaka ya jagora.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Allah ya sa, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai anjima.
Muna ba da haƙuri wa masu turo saƙonni cewa ba za mu iya samun daman karanta saƙonni ba. Kasancewar lambobin da muka ba ku, alaikum salam, na kira ne ba na turo saƙonni ba. Barka da shigowa. Da wa muke magana kuma daga ina?
Allah, kuna magana da wasu ne a Rogo.
To masha Allah, da fatar ka saurari shirin.
Wallahi muna jin daɗin shirin ku.
To masha Allah. Me za ka ce game da shirin namu na yau?
Allah ya taimaka na.
To amin, muna godiya sosai, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da
Muhammad Umar ya da karama hukumar Kwali Abuja.
Barka da shigowa Malam Muhammad Umar.
Barka da
Da fatar ka saurari shirin.
Insha Allah na saurari shi.
To me za ka ce?
Na ji nasiha malam.
Na'am.
Gaskiya abin da malam ya faɗi yana faruwa, sai dai da yake yanzu nan mu al'ummar musulmai mu muka ɓata kanmu.
To.
Ba ma son juna mu gaba ɗaya kwata-kwata, ka ji wannan na zagin wannan, wannan na zagin wannan, to dama an ce sai bango ya kadangare ya samu gun shiga.
Gaskiya ne.
To abun da kenan don cin zarafin da ake mana wa wasu ƙasashen waje mu jawo wa kanmu, don mun riga mun mai da duniya a gaba, a tsoron Allah muke da shi ba, ba bukatan bauta a Allah din muke ba, kawai duniya muka sa a gaba.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake jiya mana tsoro kenan.
Na'am.
Kaga wannan din sai dai mu yi addu'a Allah ya kara haɗa kanmu kuma ya ceci addinin shi.
To Allah ya ba mu mafita, Allah ya taimaka.
Amin summa amin.
Muna godiya sosai, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwa Umma kan mita 105. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam Nasiru.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da safiya, barka da aiki.
Masha Allah, da wa muke magana kuma daga ina?
Fatan waye gari cikin koshin lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Da madalla, mun ji da malam, sannan kuma mun ji shirin kika faru. To game da abin da muke tsaya muna zuwa kudu.
To wallahi ba mu jin ka likita yadda ya kamata.
Hello, kana ji na?
Yawwa, yawwa, yanzu muna ji.
Yawa, na ce abin da malam yake gaya mana a kulli yau ya kamata mu ringa ji kuma muke da shi, kaga malam zai samu lada, mu ma za mu samu lada abin da yi.
Gaskiya.
Amma da zaran malam shi ya faɗo, mu kuma shi ba mu yi aiki da shi ba, kaga shi ya fita hakkin mu, mu kuma sauran din ya gare mu.
Gaskiya ne.
Fatan alkhairi, Allah sa mu je mu yi aiki da shi. Asiri mu baki ɗaya, da fatan za ka samu lafiya.
Amin likita, muna godiya sosai, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Da wa muke magana?
Barka da na wani na kwanan mu.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da S Radio ne.
Na'am, da S Radio kake magana.
To gaskiya mun ji wa'azin malam, Allah saka ya alkhairi, Allah ya kai shi gida lafiya. Allah kuma ya ƙara wa S Radio ƙarfi kuma ya taimake ta ga da kare mu daga shirin da muka sani da wanda ba mu sani ba.
Amin, amin.
Muna godiya, muna godiya. Bashir ne daga Maitama, a huta lafiya.
To muna godiya Malam Bashir, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Rukayyatu Mai Dada, muna godiya sosai, da fatar za ki ci gaba da bibiyar mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Mun ga saƙon ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Ina kwanan ku?
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Kuna tare da Fatima daga Adisa.
To Hajiya Fatima, da fatar kin saurari shirin.
Eh, na saurari shirin gaskiya. Wa'azin malam muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira.
Amin amin. Muna godiya. Halo, muna jin ki.
Mun ji littafi, mun gode. Muna ƙaruwa da shi, Allah ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya faɗa.
To amin amin, muna godiya sosai.
Hello?
Halo, muna jin ki.
To na gode, sai an jima, tashi lafiya.
Allah ya sa, da fatar za a gayar mana da 'yan uwa na kusa. Assalamu alaikum. To wannan layinsa shi ma ya yanke, kuma dama shi ne na ƙarshe da za mu iya ɗauka a wannan lokaci, kasancewar lokacinmu ya ƙare. Da fatar za ku biyo mu gobe da misalin ƙarfe 8 domin jin ci gaban ta wannan nasiha da kuma karatun littafi da kuka saurara na yau. Za ku iya samun na baya da suka wuce a shafina na Nasir Suleiman Sale, watan a Facebook kenan, ko kuma Instagram ko kuma TikTok, kamar yadda za ku iya samu a pejin YouTube na Salula Multimedia TV. Za ku iya samun duka tun daga farkon nasihun ko littafin har zuwa na yau. A madadin wanda ya haɗa, wanda ce ta haɗa ni da ku, Zainab Yawale Sharif, injiniyan da ya kula mana da na'ura Abdulwahab Hudu, ni da na shirya kuma na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku mu kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je baki taskance, abincin ci na ko sai kin so kika girkawa.
Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida na ka aika.